Wannan labarin na taɓa ba da shi shekaru da ɗan dama kaɗan. Na karanta ne a littafi. Wato sunan littafin ma Sharit Video Alladhi Khattama Hayati. Kaset ɗin bidiyo da ya ruguza min rayuwata. Yarinya tana fita a makaranta, tana shiga taxi ta je gidansu, irin samarin na masu ƴan ƴaƴan masu kuɗi waye da mota suna yawo. Sai yaro ya zo yana bibiyanta. Yana bibiyanta, yana cewa zai ɗauke ta ya rage mata hanya kaza kaza. Duk da yarinya ta cije. Ƙarshe dai zo ya matsa mata cewa shi fa yana son ta da aure ne. To sai yana ɗaukan ta ya je ya bar ta a ƙofar gidansu sai ya wuce. Haka dai wata ran in ta fita za su yi magana inda za su haɗu, ya ɗauke ta ya kawo ta, in ta fita ya ɗauke ta ya kai ta. Sai ya shirya wani wuri, ya sa kyamara a ɗakin, sai ya ce yana so ta je ta ga inda yake. Yarinya ta yadda ta bi shi. Da ta je sai da ya lalata da ita a wajen, kuma kyamarar na ɗaukawa. Sai da ya gama bai yi magana ba sai suka tafi. To ita da yake abin da bata saba yi ba ne ta yi kuma akan zai aure ta ne. Sai wata da ya zo zai sauke ta sai ta ce to ni ya maganan auren mu? Sai ya ce in sai amrat zawaji ila abad. Ki manta da maganan auren nan har abada. Jin zafin wannan magana yasa ta kaura masa mari. Sai ya dariya. Sai ya ce to su je zai nuna mata wani abu har yanzu. Da suka je sai ya ɗauki kaset ɗin ne ya sa. Sai ga sunan ta kalli kanta. Ya ce to nan gaba ko dai ki yadda duk abin da na faɗa ki ko kuma in baza wannan kaset ɗin. Yarinyar nan ta zama kamar tsuntsu a cikin keji. Shikenan kawai zai zo ya ɗauke ta ya je abin da yake so da ita ya zo ya batta, ba ta sa ta yi magana ba. Ƙarshe da ya gaji da ita har abokanan sa yake kira ya haɗa su da ita. Kuma bayan haka ɗin bai tsaya a nan ba, sai da ya fito da bidiyon. Ya baiwa abokanansa, wannan ya kalla, wannan ya kalla, har dangin wannan yarinyar ƴan uwanta suka ga bidiyon. Suka zo suka gaya baban. Shi baba Kinjala yana zaune bai san me yake tafiya ba. Baba da ya ji cewa ga abin da yake faruwa, kawai sai je nemi wani wuri, wani gari ya je ya samu wuri ya kama gida da komai. Kawai ya zo ya tattare kayansa gaba ɗaya ya bar garin. Ya bar ita yarinyar a nan. Yarinyar kuma tunda har wannan ya zama sanadiyan raba ta da iyayenta, sai ya kashe wannan saurayin, ta kashe wannan saurayin. To shine aka sa ta kurkuku. Tana cikin kurkuku shine ta zauna ta rubuta kaset ɗin bidiyo da ya ruguza rayuwata. Kaga da me ya same ta? Da irin wannan ɗin ne. To kar a ce kawai ina son shi a yi makauniyar so, ni in ba kai ba ko rijiya, ni in ba kai ba zan shiga duniya, ni in ba kai ba. Sai da aka haife shi da girman shi kika gan shi ba. Iyayenki da suka haife ki mun Allah ya ɗauke su, me zaki yi? Balle wanda kato kawai yau kuka haɗu, yau in ya aure ki zai iya sakin ki. In ya sake ki zaki mutu ne? Saboda haka kar a nuna wannan haukan so ɗin nan a ce za a yi duk abin da wai tunda ina son shi duk abin da ya faɗa zan yi masa. Sai mace sai kaga tana zuwa ta karɓi kuɗi a babanta, baba zan saya kaza, baba zan saya kaza. In an bata kuɗin kuma ta je ta baiwa saurayi. Ita take feeding ɗinsa, ita take bashi recharge card, take bashi data. Shi kawai kamar karangare gashi nan ya daga kai sai rashin kunya. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka dole ta nemi yadda za ta yanke wannan alaƙar.